To jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. A wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 20 ga wannan wata na 12 da muke ciki, shekara 2024. Ga mu tare da abokan aiki. Daga hannun dama na akwai Ali Ramos mai tashar Ali Ramos TV. Sai hannun haguna akwai Muzammil Muhammad mai tashar Mazan Fama TV. A daidai wannan lokaci kuma a wannan rana za mu ɗan yi sharhi abin da ya shafi wasan damben gargajiya, musamman wasan da aka gabatar jiya tsakanin ɗan Aliyun ɗan Shago na ɓangaren Jamus da kuma Sarki Garkuwan Cindo, ko in ce tsohon sarki, dan 'yan kallo sun ce in daina cewa sarki. Tsohon sarki, wasu sun ce ni sarki.
Ina da ja akan
Eh, sun ce wa tsohon sarki.
Alramas. Bature yana cewa once a king, you are always a king. Ko sau ɗaya ka taɓa zama sarki, har abada kai sarki ne.
To wasu kallo sun ce in daina cewa sarki, in ce tsohon sarki. To za mu ce sarkin dambe Garkuwan Cindo wanda aka fafata dambe.
Za a ce Allah ji kan sarki, Allah ji kan rai.
Wanda aka fafata dambe tsakaninsa da ɗan Alin ɗan Shago, inda Allah ya bawa ɗan Alin ɗan Shago nasara a turmi na biyu, ya buge shi Sarki Garkuwan Cindo. A kuma dai wannan lokaci a wannan shiri za mu taɓo wasan da za a fafata gobe Ladi da shi sarkin da again, shi Sarki Garkuwan Cindo wanda zai fafata da Zazu na Alhaji Tanko na ɓangaren Kudu, dambe na naira 200,000. To kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, zan ba wa ɗan uwa abokin aiki daga hannun dama na Ali Ramos, wato mai tashar Ali Ramos TV, ya ɗan gaida 'yan kallo kuma ya gabatar da kansa. Ali Ramos, ga abin magana.
To, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To, kamar dai yadda kuka gani, jiya an fafata wasa tsakanin Sarki Garkuwar Cindu da shi Alin Ɗan Shago, inda dambe ta yi kisa. Duk da cewa dama satin da ya gabata an yi wannan dambe ba ta yi kisa ba, ko kuma in ce ta zo da matsala, amma jiya an yi ta ta ƙare. To gobe kuma idan Allah ya kai mu, akwai gagarumin wasa tsakanin shi Sarki Garkuwar Cindo da Zazu na Alhaji Tanko. Kafin nan, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, zan ba abokin aiki na shi ma ya gabatar da kanshi kamar yadda na gabatar muku da kaina.
To akwai Muzammil Muhammad mai tashar Mazan Fama TV. Muzammil, 'yan kallo suna tare da kai.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai kullum, sunana Muzammil Muhammad, ɗan jarida garin Kano, mamallakin tashar Mazan Fama TV. Tare da ni kamar da ku gani akwai Matatar Gaskiya, Damben Mazaje TV da kuma Alramas TV. Za mu tattauna akan abubuwa da suka shafi harkar wasan damben gargajiya, musamman a nan jihar Katsina. Filin wasan damben gargajiya na Dr. Mamman Shata Ohun Iya Tiyata da ke garin Katsina na Dukku, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Sandambe na Aminu Kaura Goji mai Albarago Goga kasan hanya. To wannan dai musamman akan dambe da ya faru tsakanin garkuwacin da sarkin dambe, wanda aka yi ta sai da tegwani wancan mako an buga, kuma wannan mako ma jiya Allah kawo ƙarshe, kuma da damben da ake tunkara na Zazu. Kawai dai ku biyo mu cikin tattaunawar ta sannan hankali domin jin abin da muke tafi da shi. Ku kasance da mu a kowane lokaci. Ali, jamu mu je.
To Muzammil Muhammad da kuma masu kallon mu a kowane lokaci, masu kallon mu a tashoshin mu na YouTube, Facebook, Instagram, duka na san kuna bibiyan mu a kowane lokaci, da fatan kuma za ku na jin daɗin irin wannan shirye-shirye da muke kawo muku a kowane lokaci, irin wasannin dambe da muke kawo muku da kuma firraki da kuma irin wannan sharhi na wasannin dambe. To masu kallo, kamar yadda kuka sani da jiya an fafata wasa tsakanin Sarki Garkuwan Cindo na ɓangaren Gurmaɗa da ɗan Alin ɗan Shago na ɓangaren Jamus, dambe na naira 250,000. To da farko dai za mu ce ku Jamawa muna taya ku murna a irin wannan nasara da Allah ya baku, ku kuma Gurmaɗa an ce mai bugewa dole sai an buge shi. Don haka muna taya ku jaje, kuma muna taya ku bakin cikin irin wannan faɗuwa da sarki, dan na san Gurmaɗa kuna ji da sarki. To wannan wasa, Muzammil, wasa ne wanda yake da ƙalubale, ko kuma ce na'am.
Kafin ka shiga cikin wannan shirin, akwai wani wanda ya man comment, ba jamushe ne shi, amma ya ce wai 'yan jarida su suka hana wannan kisa da aka yi na wancan sati.
Na farko kenan.
Yawa, na farko da aka yi. To amma ban san meye hujjar shi ba, kuma ban san meye dalilin shi ba.
To Ali Ramos, mu Ali Ramos, ka san mu 'yan jarida na kowa ne. Mu ba ma hana kisa, tunda mu ba mu ne alƙalan wasa ba, ba mu ne kuma masu gidajen dambe. Ko mai gidan dambe bai isa ce ya hana kisa ba. Alƙalin wasa shi yake da dama ya hana kisa ko kuma ya ba da kisa. Ko mai gidan dambe ba shi da wannan dama din.
Da haka masu kallo, ku dinga mana uzuri ganin cewa mu 'yan jarida ne, da ku da 'yan dambe da masu gidajen dambe duka muna tare, kuma muna tare da ku. Mun san babu wani son kai da muka taɓa nuna ɓangaren kudu, arewa da kuma gurmaɗa. To bara mu tsunduma cikin wannan shiri. Muzammil Muhammad, wannan wasa da aka fafata tsakanin Sarki Garkuwan da kamar yadda na gaya maka dai akwai dambe da za a sake fafata gobe Ladi tsakanin shi Sarki ka gobe Asabar tsakanin Sarki Garkuwan Cindo daga ɓangaren gurmaɗa ɗin da shi da Zazu na Alhaji Tanko, yaro mai lokaci daga ɓangaren kudu, dan bana naira 200,000 da 200,000 cap cap. Don haka Muzammil, ya kake kallon wannan wasa wanda aka fafata jiya tsakanin Sarki ɗin da shi ɗan Alin ɗan Shago, wajen ganin cewa da yawa mutane sun ba wa sarkin kisa, amma kuma aka ce wa ita dambe mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifa ba? Muzammil, a hasashe ya ka kalli wannan wasa?
To gaskiya Aliyu Muhammad, ni abin da zan faɗa, zan ce ƙungiyoyin dambe suna ƙoƙari, musamman nan jihar Katsina, saboda yadda aka sa damben. Ka sani na sani, a harkar dambe sau tari za a sa damben kuɗi a ce sai ta faɗi, in ba ta faɗi ba za a ba da kuɗi ba. Amma damben nan aka zo turmi ɗaya na biyu ne ma aka yi ragas, amma saboda shi Alhaji Aminu ya ce ai sun buga, to sun ci kuɗin su. 200 ya sami kawai ce su dawo damben 150, sai ce su dawo damben 250,000 ma aka ƙara.
An ƙara naira 50,000.
An ƙara naira 50,000. To kaga tabbas wannan abin aiba ne, domin ana yin abin domin ci gaban wasan da kuma 'yan wasan. Sannan abu na biyu, duk wanda zai ce dambe kafin a buga ya ba Garkocin da kisa ko ya ba ɗan Ali kisa, dole ne dama haka za ta kasance. Ni a kaddara ina supporter wane, to zan ce wane zai kisa. Ina kaddara ina supporter dan ma ba a caci a dambe, da ana caci ma na kuɗi zai je sa na sa 50,000.
Turawa suna yi.
Garkocin da ya ci, na sa 50,000 ɗan Ali ɗan Shago ya ci. To amma me kamar da kai ka sani ni na sani, mace ce da ciki, ba a san me za ta haife ba. An buga ta wancan mako ragas, wannan mako kuma Allah ba dan Ali nasara. Amma da possibility na damban, idan ka kalli damban ka sani abin da ya sa ma damban ta kai har turmi biyu ba a kisa ba, Garkocin da har kullun shi ke kai damba in aka fita ka damban. To a jiyan sai suka karanta masa yayin gidansa kuma kwaca-kwacansa, kada ka tashi, kada ka yi gaggawa irin wanda kai waccan, saboda me? Duk duniya babu gari da yake bayar da Garkocin da irin garin Katsina.
A hasashen ka kenan.
Haka take, ba hasashe na ba ne, gaskiya ne. Ai ka je ka duba, duk mai kallo ya kalla ya tuna na babu garin da yake bayar da Garkocin da irin garin Katsina. To saboda haka ya zama masa wajibi ya taka tsantsan dan banda za a buga gobe, ai fansa ke nema a hannun wa? Zazu. A ina Zazu ya bige shi? A Katsina. A ina aka masa kisan da ba taɓa masa ba a tarihin rayuwarsa? Waye masa? Dan Ali. Aka maimaita masa dogon Messi irin ta. Amma ikon Allah, da aka bar Kano da aka bar Katsina, sai ya samu dogon Messi mai hagu da uku.
Bayan shi ma dogon Mai Takwasara ya zo nan ma Alƙalin Bello ya bige shi. A nan Trade Fire shi ma.
Abin da nake so ka gane.
A san
Shi ina maka magana akan Garkocin Do. Ai Alƙanin Bellon shi ya bige. Dan da sai da ya gama ba dan da Alƙanin Bellon ya bige Bola, ya bige Garkocin da ya bige dogon Mai Takwasara ba, kuma duk kisa iri ɗaya, duk sai sun bige shi zai kwatso dukan ƙarshe ya same su. To saboda haka wannan ƙalubale ne akan Garkocin Do, taka tsantsan wanda kwace-kwacensa suka gaya masa. A kafin mu je ai ban kare ba.
Muzammil, ka kai ɗan jarida, kan wasu ce kana bawa shi Sarki Garkwancin da sata amsa.
Bace, ba sata amsa bace. Ai yanzu misali da Ali Ramos da kai da ni, ai ko ba san kai, ai mun zama kamar stakeholder masu ratsa wanda za mu kai mu analysis akan wasa. Ka fuskance ni? Wannan shawara, ai ina ga ma abin da ya faru ne a baya. Shawarar da aka ba Garkocin Do na waɗannan abubuwan da na faɗa, sai ya kiyaye su, sai ya zo damban ya ki tashi a turin farko, sai ba wanda ya buga, sai dai wata kora da ya kai a turin farko, kora ɗaya kai bai samu ba, aka zo ka abin nan. Amma da yake dama ita Faɗuwa in ta zo magani bai aiki.
Faɗuwa.
Allah ya kaddara Aliyu shike da nasara, kuma aka buga damba Ali nasara. Kuma ga dambe gobe za a buga da Zazu, wanda na ji Ali Aji Jami'an Minista ce kai Garkuwa akwai aiki a gaban ka. Sai dai me za mu gani? Wani daga cikin masu kallo ba are a ba kude ya ce guda Asabar ma za a yi dambe. Na ce saboda me ka faɗa haka? Ya ce to ai su ba ruwansu da nema, kawai za a zo ne wanda ya iya ya kwashi.
To Muzammil, wannan dambe kamar yadda na ka ɗan yi sharhi, damben da aka fata tsakanin ɗan Ali ɗin da shi da Garkuwan Cindo wanda aka yi jiya, wanda kamar yadda ka sani na sani, Allah ya bawa Garkuwan Cindo nasara, Allah ya bawa ɗan Ali kai nasara, ya buge shi Sarki Garkuwa. Ka san a wancan karin an yi damben wanda kamar yadda ka faɗa aka yi ragas, wanda da yawa mutane suna cewa wai kisa ne, wasu suna cewa ba kisa ba ne. To mu a hasashe dai za mu iya cewa damben ba za mu ce kisa ba ne, saboda dukansu kowa ya faɗi.
Kaga ba za a ce kisa ba ne.
Kuma ba ma ba za mu ce kisa ba ne ba.
Yawwa.
Abinda alƙalin wasa ya yanke hukunci, kaga da shi za mu yi amfani.
Ai shi alƙalin wasa hukuncin da ya yanke shine ba kisa ba ne, mu ma shi sa dole mu ce ba kisa ba ne.
Kaga da shi za mu yi amfani.
Eh.
Daɗin daɗawa, a tasha ta Mazan Fama TV, a wajen da aka yi naushin nan, sai da na dawo da shi baya ne reply na sa shi a slow. Duk wanda ya je kalli, in dai ka kalli wannan zaka san kowa naushi ne kai shi ƙasa.
Kowa ya taba kowa.
Kowa ya taɓa kowa, domin ai a kaddara ai jiya kisan da aka yi, ai Ali ya taɓa garkuwa. Garkuwa je zai riƙe Ali saboda babu naushi a jikin Ali, Ali ya zame ya bashi waje. Ka fuskance ni? To da a ce akwai naushi a jikin Ali, Ali shi ma sai ya faɗi.
Za su yi ragasta.
Ka gane? To saboda haka kuma Ali na da ƙarfi wanda in dai naushi ya kama garkuwa, garkuwa yana mace bai sai ka da shi ko da kokowa ba. To saboda haka gaskiya masu kallo da sauraro ku sani, tashar Damben Mazaje TV ko Ali Ramos TV ko Mazan Fama TV ba ta da alhakin hana kisa.
Ko matatar gaskiya.
Ko mata ta gaskiya ba za ta hana kisa ba.
To masu kallo, kamar yadda kuke bibiyar mu a irin wannan shirye-shirye namu da kuma kawo muku wasanni a wannan tashoshi namu. To wannan wasa dai na ɗan Alin ɗan Shago wasa ne da shi sarki za mu iya cewa sun zama abokan wasa. Ganin cewa yanzu za mu iya cewa nawa da nawa suke yanzu, wasu suna cewa wai 3-2 ake, wasu kuma suna cewa 3-3.
Ai tsakanin da garkocin da ɗan Ali kisa ce mai yawa.
Ka san wani abu mazan
An fi bige Ali.
Yanzu damban ana 3-2 ne kamar yadda na tattauna da garkuwa.
Ban tare numfashi.
Da ɗan Ali ne da uku yanzu, da 2-2 ake.
Waye da uku? 2-2.
Eh.
Lalle ɗan dawo mun da ita. Gaskiya to ya kamata Ali a jinjina masa.
Eh, ɗan Ali yana da uku, da 2-2 suke.
A jinjina arewatawa.
A'a, da kamar yadda dan muna tattauna da shi sarki ya ce mun 3-2 suke, amma sai ya ce kisan da ya masa a Ogere a Makwakai ba a ba da kisan ba, ba a zagaya ba, kamar yadda shi sarki din ya gaya min. To kaga kenan shi sarki ne ya buge ɗan Ali daidai lokacin ya je zai faɗi, autan ɗan Bunza ya zo riƙe shi kamar yadda shi sarki ya gaya min.
Waye bige ba zagaya ba? Ba zagaya.
To ba a ba da wannan kisa ba, sai ya zama hasigar ko yake to ya yarda yanzu suna 2-2 a shekaran jiya kenan. To yanzu an ɗora, yanzu ya zama 3-2 ake a wannan dambe tsakanin sarki ɗin da kuma shi ɗan Ali.
Yanzu an ɗora kuma.
Ɗan Ali na da uku, shi sarki na da biyu.
To kaga yanzu albishir gare ku arewatawa, dan Aliyu ɗan Shago ya ɗora wa garkocin da kisa na bin sa kisa kamar yadda autan Balangada yake bin garkocin da kisa.
To Ali Ramos, lokaci na hararan mu, ganin cewa damun lokacin namu ɗan takaitacce ne.
Aliyu Muhammad.
Ya kake kallon wasan jiya, wasan da za a ce kai za a yi gobe tsakanin shi sarki ɗin da kuma Zazu na Alhaji Tanko?
Da Zazu na Almata.
Har ina baki yana kubuta ina ce Ali Ramos ko zaka shiga fili ne Ali Ramos?
A'a. To, Aliyu Muhammad, wannan wasa saboda Allah wasa ne wanda duniya take son ta gani, kuma kusan in ce wasa ne mai haɗari domin dukansu in ka lura za ga kamar ba san damban ne. Saboda a damban da aka yi ta farko a nan Katsina aka yi ta, Zazu ya bige garkuwar Cindo. To amma bayan nan ina ga an haɗa su dambe kusan su biyu ko su uku ko su huɗu ma dai ya kilga. Amma yau idan aka ce an haɗa dambe Zazu da wannan ɗan Ali da garkuwar Cindo a Maraba, to ɗaya zai je ɗaya zai ki zuwa. Idan suka haɗu gari guda aka ce an haɗa su, ba lalle ba ne ɗaya je. To saboda wasan ni abin da a hasashe na ko in ce abin da nake gani yanayin wasan, shi sarki garkuwar Cindo har yanzu ka san an ce sarki sarki ne. Sarki duk yayi lokacin can baya, amma dai gaskiya bai yi irin lalacewa da za a ce mutuwar da yawwa wadda yara za su ringa haye mace ba.
Bai irin wannan mutuwar da za a ce ya mutu murus wanda yara su dinga haye masa ba.
Shi kuma Zazu wannan kisan da yi kusan in ce ita ce wadda ta zama da a lokacin kaga ya kashe yawwa ta ɗaga shi.
Kisan sake daga ta ƙara ɗaga shi ne.
To bai son kila a ce yau sun sake yin dambe ko kuma garkuwar Cindo ya rama wannan kisan, zai idan ya rama kamar zai zama kamar wani abu ne a gare shi.
Kuma Ali Ramos, mutane suna ganin a hasashe shi sarki a wannan lokaci kusan duk wanda ya buge shi in ya bashi fansa zaka ga kusan zaka ce za a ce sai ya rama.
Yana ramawa.
To ina ga dalilin da yasa Zazu ya ƙi ya bashi fansa din kenan.
Gaskiya kusan in ce kamar haka ne, saboda tunda kaga ai dogon Messi ya bige shi a nan Katsina, amma ya rama, amma ya ƙara mashi. Kuma Ramadan ya bige shi a Kano, ya ba shi fansa kuma ya sake bige shi. To dama cikin dai waɗanda suka taso a wannan lokacin kusan in ce Zazu din ne kaɗai ya bige shi wanda bai rama ba. To shi kuma fansa ce kila ke bai bashi ba, ko kuma gudun kada ya rama wannan kisan shi ya sanya bai tsaya suka yi damban ba.
Ali Ramos, kafin mu dawo kanka wajen kullewa, Muzammil Muhammad, ya kake kallon wannan wasa na gobe tsakanin shi sarki mai tuta uku daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma Zazu mai taɓarya?
Sarkin daba garkocin.
Akwai wani yare da ke huhu huhu tata ne ko menene?
A abin da ofotuwa ofaleti.
Ofoto ofaleti mai ofo ya ce ofoto na wata aljana ce.
Ofaleti kuma hannun ne.
Yawa.
To gaskiya ka san Garkuwar Cindo a dambe, a dambe Garkuwar Cindo a dambe gaskiya ya kai a ce mai sarki. Akwai wata karin magana da masu gidajen da suke, ba zan farkon ba ma ce ko ta mace ana mata wando, saboda dole kamar yadda ya faɗa ƙalubale ne akan shi. Duk ɗan damben da ya taso da shi yake so ya dambe. Ali Ramos, ko in ce Aliyu ɗan jarida, Garkuwar da shine ci mota ɗaya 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 har guda biyar.
Wannan haka yake, ko mutum ya so ko ya ƙi, dole ya faɗi wannan, dole a jinjina masa wajen wannan.
Wanda a halin yanzu ban ce ba za a yi ba, amma 'yan damben yanzu da suke irin wannan dambe na son jiki da ba sa son a dake su, da wuya su zo su kafa ko su karya wannan tarihi. Ya zo ci sarauta uku, da wuya a karya wannan tarihi. To dambensa da Zazu, ni ina ganin kamar Zazu akwai wani abu da ya amfani da shi na hikima. A yi haƙuri, zan dawo magana ta baya. Da dai Ali ya wanke ni, ya ce sharhi nake ba ɓangare gare ni ba. Zazu ya amfani da wani sense nasa, ko kuma iyayen gidan shi sun yi amfani, ko kuma kwace-kwace sun yi amfani da wani abu na ƙwaƙwalwa. Ba inda Garkocin da yake faɗuwa sai Katsina ne ya samu nasarar bige shi. Ban face Garkocin da baya nasara ba Katsina. Ya yi nasara domin a nan garin ya bige dan Alimbata Isaka, ya ci mota filliliya golf mai daraja a turmi, ko minti 3 ba a yi ba, ko minti 1 ma ba a yi ba. To saboda haka ban ce Garkocin da baya nasara ba, amma mai rashin nasara ta fi zo masa a Katsina. To wataƙila wannan ne yasa ya gato bari an lallaba an samu amaraba na janye an yi, amma to tunda a Abuja a waye, to bari an bari sai na Zuwa Katsina, Tunda ana ake kwakwaɗe shi, kuma ga alamu sun nuna, amma dai ba mu ce za a buge Garkocin da ba mu ce za a buge Zazu ba.
bari a lallabo shi zuwa Maraba. Zuwa Katsina.
Rauni dai targaɗe kare, Allah kiya, kuma Allah ba mai rabo sa'a.
To masu kallo, za mu iya cewa lokaci na hararan mu a wannan shiri namu, shirin sharhin wasanni. Kamar yadda kuka sani kuma kuke bibiyan mu, gobe ne za a fafata wannan wasa na Sarki Garkuwan Cindo na ɓangaren Gurmaɗa, sarki mai tuta uku, da kuma Zazu na Alhaji Tanko daga ɓangaren Kudu, dambe na naira 200,000 a wannan gidan dambe na Open Theater da ke jihar Katsina, gidan damben Aminu Nastan Dambe da ke nan jihar Katsina Dukko. Wato ana cewa Katsinawa kunya gare ku ba dai tsoro ba. Ali Ramos, ka kulle mana cikin minti 1.
To, masu kallo, kada ku bari a baku labarin wannan gagarumin wasa, ku biyo mu sanu a tashar mu ta Mazan Fama TV, dan wannan damben mazaje, Ali Ramos TV, domin ganin matatar gaskiya, domin ganin wannan gagarumin wasa wanda duniya ta daɗe tana son gani, inda za a fafata shi gobe a nan gidan damben jihar Katsina. Ina muku kowa fatan
To Muzammil Muhammad, ganin cewa lokaci na hararar mu, me za ka kulle mana da shi?
Kawai dai abin da zan kulle guda ɗaya ne: ku gaggawa ku yi tururuwar turmutsi domin zuwa kallon wannan wasa a gobe Asabar 21 ga watan 12 na wannan shekara da muke ciki. Allah ya ba da ikon zuwa a musamman, amin.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan shiri namu kenan a wannan rana ta Juma'a, wanda ya daidai da 20 ga wannan wata na 12 da muke ciki, shekara ta 2024. A wannan gidan dambe, kamar yadda muke ga muku, za a fafata wannan wasa gobe Ladi tsakanin Sarki Garkuwan Cindo da kuma wato shi Zazu na Alhaji Tanko na ɓangaren Kudu. Kamar yadda kuka gani, abokin aiki na shine wato Ali Ramos mai tashar Ali Ramos TV da kuma Muzammil Muhammad mai tashar Mazan Fama TV, sai ni wanda na jagoranci wannan shiri, Aliyu Muhammad mai tashar Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya. Za mu iya cewa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.